بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: كتاب المناسك. انتهينا من الجهاد ودخلنا في المناسك. لماذا أخر المناسك بعد الجهاد؟ Kowane malami da yadda yake test, yadda testin shi yake, zaukin shi yake. Shi kuma yana ganin ya jinkirta kitabul manasik sai an gama da kitabul jihad. Wa'yansu malamai kuma tuntuni sai an yi kitabul manasik tukunna ko? To me yasa Imam Ibn Majah ya jinkirta al manasik bayan jihadi? Eh? Eh? Jihadin wane ne? Jihadin mata ne. Ba za a ce shi ma jihadi ba ne a yi shiru alal itlaq, shi an danganta shi zuwa jihadin wa? Eh? Ah. طيب, باب الخروج إلى الحج. Babin da ya zo na fita zuwa aikin hajji. Saboda aikin hajji shi ma sai ka bar gida an fita an sallami iyali, sa'an a ɗau guzuri a yi tafiya za a yi, ba a san ma sa'an da za a dawo ba sai an gama insha Allah. Ya ce to babul khuruji ila alhajj. قال حدثنا هشام بن عمار وأبو مصعب الزهري وسويد بن سعيد قالوا حدثنا مالك بن أنس عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، إيش منظور الله صلى الله عليه وسلم يأتي: السفر قطعة من العذاب، أي تفيا ينكي نينا عذابا، معنى تفيا أكوي وحلا أتشكي. Yamna'u ahadakum nawmahu, sai bayyana wace wahala ke cikin tafiya. Sai ce mutum ba zai samu bacci yanda ya saba ba, yanda yake so ba, yanda zai ji daɗi ba. Wa ta'amahu, ba sai abin da kake so ba zaka ci, sai abin da ya samu. Wa sharabahu, haka abin sha. Fa idza qada ahadukum nahamatahu min safarihi, in ɗayanku ya biya bukatarsa cikin tafiyar da ya je tafiya min safarihi, to wannan za a ɗauke shi ne alal safar alal itlaq ko tafiyar hajji kaɗai. Fa idza qada ahadukum nahmatahu min safarihi falyu'ajjil ar-ruju'a ila ahlihi. In mutum ya gama biyan bukatarsa to ya gaggauta komawa zuwa iyalansa. Ma'ana barin iyalanka da kai su ma ka bar su cikin wani hali, suna Allah Allah su ganka kullum, suna tunanin ka, su ma ba su iya bacci, abinci ba shi da daɗi. To kana gama abin da za ka yi, ka gama ciniki ne, ka gama saya ko ka gama sayarwa, ka je aikin haji, kana gama aikin haji, to kar a ɓata lokaci, ka yi gaggawa ka dawo cikin iyalanka. Abin da manzon Allah ya faɗa kenan ku. Ashe arruju il ali fi waqtil munasib, fil waqtil munasib yana da muhimmanci kenan ko ba shi da muhimmanci? In ka je aikin haji kana gamawa sai ka dawo. In kasuwanci ka je kana sauka Dubai ko China ko Hong Kong, kana gamawa sai me? Sai ka dawo. Eh, insha Allah.
Qit'atun min al'azab ɗin wato ya shafi bayan shi mai tafiya har iyalinsa.
A shi da ya ce qit'atun min al'azabi, ya ce qit'atun min al'azabi akan wa? Akan wanda je aikin haji ko iyalansa ma sun shiga ciki? Eh? Ba ji ba? A as-safaru aka ce qit'atun min al'azab, tafiya. To azaban ga wanda yayi tafiyan ne kadai ko iyalansa ma na ɗanɗana wata azabar?
Suna ɗanɗana ko ba sa ɗanɗanawa? Rashin shi a cikinsu shi ma wani abu ne ko? Ko ba wani abu ne ba? Amma wanda ya tafiya, eh? Eh? Masan? Eh. Ah, gare ya zawo dai su gan shi lafiya. قال حدثنا يعقوب ابن حميد ابن كاسب قال حدثنا عبد العزيز ابن محمد عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بنحوه. قال حدثنا علي بن محمد وعمر بن عبد الله قال حدثنا وكيع قال حدثنا إسماعيل أبو إسرائيل عن فضيل بن عمرو عن سعيد بن جبير عن ابن عباس عن الفضل أو أحدهما عن الآخر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم يتي من أراد الحج، duk wanda yake son ya je aikin hajji, falyata'ajjal, yayi gaggawa, fa innahu qad yamradu al-marid wa tadillu ad-dalla wa ta'ridu al-hajja. Da kai sa rai zaka yi hajji, to inda hali ka gaggauta, saboda baka sani ba wanda Allah ya dora masa zai rashin lafiya kafin ɗakin hajji kai sai ga yayi rashin lafiya, tafiya ba za ta yi ba kenan ko. Wata dillu dalla, a bar hawan kuma ta ɓata ko wani abin ya faru, ma'ana wani uzuri dai zai faru ya hana ka zuwa aikin hajji. To shi yasa aka ce in kana kai niyya sai kai gaggawa ka je kai aikin hajji ka dawo, kada ka ce bara sai badi sai badi sai badi, a'a, da kai niyyan Allah ya hore maka je kai aikin hajji ka dawo, ka farko ka sauke farilla farali, sa'an nan kuma ka gaggauta, to daga baya duk abin da zai zo ma ai ba zai ana kan aikin hajji ba ko. Babu fardil hajji, babin da ya zo na farlanta aikin hajji. Yaya aka wajabta aikin hajji? Kowace shekara ne ko so ɗaya? Farillan aikin hajji kanka ko kaina ko kan wane ne, so ɗaya ne farillan take ko a'a so da yawa ne kowace shekara? قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير وعلي بن محمد قال حدثنا منصور بن وردان قال حدثنا علي بن عبد الأعلى عن أبيه عن أبي البختري عن علي قال يتي لما نزلت ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا قالوا يا رسول الله الحج في كل عام؟ فسكت. ثم قالوا أفي كل عام؟ فقال لا، ولو قلت نعم لوجبت. فنزلت يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. هذا حديث ضعيف. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا محمد بن أبي عبيدة عن أبيه عن الأعمش عن أبي سفيان عن أنس بن مالك قال قالوا سكتي يا رسول الله، يا من الله صلى الله عليه وسلم، الحج في كل عام؟ Aikin haji kowace shekara za a yi, ma'ana aikin haji farilla ne kowace shekara? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law qultu na'am lawajabat, da na ce i to da ya wajaba kenan, kowace shekara wajibi ne akan mutum mai iko ya je aikin haji. Walau wajabat lam taqumu biha, da kuma ya wajaba to ba za ku iya yi ba. Walau lam taqumu biha uzibtum, ya ce da na ce eh da ya wajaba, in kuma ya zama na kowace shekara wajibi ne ba za ku iya ba, in kuma ba ku iya ba ku yi ba za a yi muku azaba. قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم الدورقي قال حدثنا يزيد بن إبراهيم قال أنبأنا سفيان بن حسين عن الزهري عن أبي سنان عن ابن عباس أن الأقرع بن حابس سأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال، الأقرع بن حابس يتنبي منظر الله صلى الله عليه وسلم سيتي: يا رسول الله، الحج في كل سنة أو مرة واحدة؟ يا منظر الله، wajabcin haji ko shekara ne ko a'a so ɗaya? Qala bal marratan wahidatan. Yace abin da yake wajibi akan ka ko farilla akan ka aikin haji so ɗaya ne. Faman istata'a fatatawwu'un, duk wanda ya samu dama za shi yayi to tatawwu'i ne, ba wajibi ba ko fatatawwu'un ya zama tatawwu'i kenan ko? To ina ma na tatawwu'un? Nafila ne. In kai za ka samu lada, in baka yi ba ka da laifi. Amma na farko ɗin wajibi ne, in kana da iko baka yi ba Allah zai kama ka da shi. An fahimta? To akan haka da maimaita yawan yin aikin haji da ta ɗaukan kuɗin a yi wani aikin ko kuwa a'a wani ci naka ɗan uwanka da bai taɓa yi ba ka sauke masa farilla shine yafi, ko kai ka je ka yi abin da yake nafila ka sauke masa farilla. Lokaci ya kai mutane suna cikin wahala, suna cikin yunwa, ana cikin talauci da fatara, mutum ya je aikin hajji nafila ko a ɗauka a sai matalaka abinci su ci, wanne ne ya fi? Eh? Ciyarwa ya fi, saboda me? Eh? لأن هذا تعدى إلى غيره، ما تعدى إلى مفعولين أولى مما لا يتعدى إلا إلى مفعول. Aikin haji kai kaɗai ne kai kuma nafila ce, in baka yi ba za a yi maka komai ba. Wannan kuma da ka ɗauka ka ba su abinci ka ciyar ka kula da su, shikenan dukiyar ta tashi daga gare ka ta je wajen su, ka samu lada, su ma sun samu tuwo sun ci, sun samu abinci sun ci, ba haka ba ne ba? Sun biya kuɗin makarantu ƴaƴansu, sun biya kuɗin mazauninsu, sun sauke wasu wahalhalu da ke kansu ba za su iya yi ba. In aka tara wannan dukiya aka yi, shine abin da ya fi aikin ya fi alkhairi. To yanzu rayuwar musulmai da suke ciki, ana la'akari da abin da ya fi alkhairi ne ko ana la'akari da abin da rai ya fi so ne? Abin da rai ya fi so ke. Ma'ana da ku tara kuɗinku, gaskiya kuɗinku ne, kuma abin da kuka kai ɗin na waje ne da kuke so, shi ya fi alkhairi, ko ku a'a ku tara a ƙasar da ku unguwanku akwai talakawa wanda ba su da cin yau ko na gobe, a taimaka musu, wanne ne ya fi? Waɗansu saboda tara kuɗin ma a tara ma wane wane kawo ne kawo, hannayen robobi suke da kafofi na robobi, kafafu na robobi suna sai a kira talakawa ana saka musu, ana ba su. Wannan shi ne ya fi, ko a tattara a je a kai mutane mutum ɗaya wanda suna karɓa su kuma za su wuce ƙasashen Turai, za su je su yi rayuwarsu yadda suke so su dawo. Ga makocinka ko makociyarka ko ɗan uwanka ko wane ne ɗinka ba shi da abin da zai ci, amma abin da ranka ke so kenan inda za ka kai dukiyar. Gaskiya dukiya mallaka ka ce, amma tasarrufi yadda za ka yi da dukiyar mallaka ce ta shari'a musulunci. Shari'a za ta nuna maka ga yadda za ka yi ko? Babu fadlil hajji wal umra, babin da ya zo na bayanin falalan da ke cikin aikin hajji da umra.
Allah.
قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عاصم بن عبيد الله عن عبد الله بن عامر عن أبيه عن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يتي: تابعوا بين الحج والعمرة، تابعوا بين الحج والعمرة، فإن المتابعة بينهما تنفي الفقر والذنوب كما ينفي الكير الخبث. Ma'ana an kai aikin haji sai kai aikin umra, wannan da kai zai sa Allah ya sa albarka cikin dukiyarka, ya baka arziki, ya yafe maka, ya kankare maka laifukanka, ya yafe maka zunubanka. Qala hadha hadithun sahihun, hadisi ne kuma sahihi. Fa innal mutaba'ata bainahuma, bainal Hajj wal umra, yanfi al faqra.
Zai kore talauci wa zunuba da laifuffuka zunubai, kama yanfi kira al-khabas. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشر قال حدثنا عبيد الله بن عمارة عن عاصم بن عبيد الله عن عبد الله بن عامر بن ربيعة عن أبيه عن عمر بن الخطاب عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. قال حدثنا أبو مصعب قال حدثنا مالك بن أنس عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: العمرة إلى العمرة كفارة ما بينهما. Umra zuwa umra kafara ce ta ƙananan laifuffukan da ke tsakaninsu. Me yasa duk sa'an da aka ce za a gafarta laifuka sai a ce ƙananan laifuka? Saboda manya-manyan laifuka sai an tuba, ko kuwa hakkokin mutane sai an maida musu hakkokinsu. Wal hajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa al jannatu. Hajji da yake mabruri ba shi da sakayya, sakamako sai aljanna. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن مسعر وسفيان عن منصور عن أبي حازم عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم يتي: من حج هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق رجع كما ولدته أمه. Wanda ya aikin hajji lam yarfuth wa lam yafsuk, bai yi abin da zai soki wannan aikin hajji nasa ba, raja'a kama waladatu ummu, ya dawo kamar radda mahaifiyarsa ta haife shi, ya fito ba shi da laifin komai tare da shi kenan. An fahimta? To me ake nufi da wannan? Mutum ya je aikin hajji, ya saba wa Allah, ya danne hakokin bayi, ya cuci kanshi. Ai dawawi ne salasul ko diwanu ma bainaka wa bain rabbik, wa diwanu ma bainaka wa bain nafsik, wa diwanu ma bainaka wa bain bani jinsik, bani bakin nas. Amma tsakaninka da Ubangiji, in ka roki Allah gafara, in ya ga dama ya gafarta maka. Tsakaninka da kanka, Allah ba ruwan shi, kai ka cuci kanka. Tsakaninka da mutane kuma, Allah baya shiga cikin wannan diwanin, baya shiga ciki. In sun yafi maka, Allah ya yafi. In ba su yafi maka ba, sai an yi sakayya, sai ka biya. An fahimta? Saboda in mutum ya je aikin hajji, ya je tsaya a Arfa, ya go ya roki Allah, ya addu'a, ya addu'a, ai Allah zai gafarta masa komai ko? To hakkokin bayi da ke kan shi kuma fa? Eh, hakkokin bayi kuma fa? Hakkokin bayi ya za a yi? Magana ba ta fita sosai, wayan suna da
Salamu alaikum. Malam, cewa aka yi wa raddin mazalimin nas kaga sai ya bibiya su.
Ina aka ce raddul mazalim a nan?
A ba nan ba, hadisin.
Ito shine Ibn Hajar yayi littafi fi umumi al-maghfirati lil hujjaj. Wai wanda ya je aikin haji tsaya Arafa, duk laifin da ke kan shi an yafe, za a yafe mishi. Aka ce to hakkokin bayi fa? Sai suka ce hadisai ne suka zo akwai rauni a cikinsu, sai aka harhaɗa su, aka ce sai Allah ce ya yafe laifin da ke tsakanin shi da su, hakkokin bayi kuma zai lamunce mishi, zai biya su. Quwwatul hijaj fi umumil maghfirati lil hujjaj, sunan littafin kenan. Quwwatul hijaj fi umumil maghfirati lil hujjaj. To ma'araka malamai suke ta yi hadisi ranar Arafa aka yi addu'a din shi ne yasa kuma ranar Muzdalifa aka je aka yi ta addu'a, ana to ya za a yi hakokin bayi.
Suka ce ai Allah ya gafarta musu kuma ya yi musu gata da cewa ya ɗauki nauyi, wannan nauyin zai biya waɗanda suke da hakkokin. Wani suka ce a hakkokin bayi sai sun yafe ko mai shi biya. Yana cikin quwwatul hijaj fi umumil maghfirati lil hujjaj. Babul hajji ala rahli, babin da ya zo na aikin hajji akan abar hawa zaka hau ka tafi ko? قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن الربيع بن صبيح عن يزيد بن أبان عن أنس بن مالك قال يتي حج النبي صلى الله عليه وسلم على رحل رث. Shi manzo Allah ya yi aikin hajji akan abar hawa, shimfiɗan da ke ba wani shimfiɗa ce ba wata mai tsada ba. Wa qatifatin tusawi arba'ata darahim, da katifa shimfiɗa waɗanda ke kan abar hawa ɗin zai kai dirhami guda huɗu. Aula tusawi, ko ba za ta kai dirhami guda huɗu ba. Thumma qala, sa'an nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma hajjatan la riya'a fiha wala sum'a. Allahumma hajjatan la riya'a fiha wala sum'a. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan. Hajji babu riya babu kuma sum'a kenan, ma'ana tsakani da Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. To zaka iya kokartawa ka fi ƙarfin zuciyarka kai ma hajji kai zama lariya a fiha wala sum'a. Ɗaya mutum zai yi, ina ma na jarrabawa zai yi? Eh? Ya ce mai? In ya zama na tun farkon niyyar ta sama da riya ciki kenan fa da zuma. Eh? Shi ne muka ci ya za a yi a samar da wannan abin. Yaya wace irin ƙoƙari ya za mu yi ƙoƙarin? Eh? Ya za mu yi mu cire san zuciya? Waje irin a kyautata mai uwa? Eh. Eh?
Abu na farko ya zamto tun da kai shirin aikin hajji da halaka ta fara. Da abin da za a yi aikin ya zamto halaka ne, sannan kuma sai a kiyaye duk wasu abubuwan da za a yi. Shi ne abin da ya zama da
Matsaloli ne suke aka gina su kan tarbiyya fa. Abinda muka rasa yanzu tarbiyyantar da al'umma, a tarbiyyantar da kai kan abu wallahi zaka iya yi. Sahabbai da tabi'ai su ma mutane ne, suna da buƙata kana da buƙata, suna da sha'awa kana da sha'awa. To amma an tarbiyyantar da su, an dora su akan hanya, sai wannan tarbiyyar ta zama musu ɗabi'arsu, ta zama musu jini da nama. To shi yasa ba sa jin wahalar yin wannan. To kai ina za ka ka samu wannan tarbiyya? Wace makaranta? Sakandare ko? Inda za ka je karanta sciences, cikin sciences akwai physics, cikin physics akwai nature, nature ta ce ba Allah. A abin da ake jira duk ɗan sakandare ko fama ake da shi. Yaro yana firamare kana tsawata mishi dole ya ji, da ya shiga sakandare ya kai senior ana sciences, ba ana science ba? To ciki akwai physics. Physics din waye zai karanta? Sai an samu malami mai imani. In ba haka ba abin da yake fada a ciki akwai nature. Nature kuma ƙarshen ta za a fassara maka shi kenan ba Allah. Shi yake tasiri cikin zukatan yara, ka ga yara ba su da kunya, ba su da mutunci, a rasa kansu kai kai ka gaji. Ayi ayi a gaji. Sallah muke a zahar la'asar, duk yaron da aka kawo shi makaranta nan zai sallah a zahar la'asar. Ko da kanana ne yan firamare in suka zo sahun farko ma bana yadda a kore su, a bar su, ana training su ne. Ba haka ba ne ba? Amma wanda suka daga din shi su je su cika wajen alwala da gangan su yin alwalan kaman wajen ne ya cika ba wuri. In ya kama hanya za shi ana ganin shi har a fara sallah.
A fara sallah ana sallamewa, ba kowa ya kama hanya ba, shi ma ya kama hanya shi kenan ya tafi kenan, sai ya koma aiki. Saboda in kun riƙe shi a zahar la'asar, kuna tabbas gidan shi uban shi zai sa ya magarba da lisha da asuba? Uban ma yana tashi da asuba? Shi ke tasiri a cikin zukatan yara. Duk abin da muka rasa shine tarbiyya da za a yi mana. Saboda wanda zai ma tarbiyya ya kamata shi ma ya tarbiyyantu. Wa illa fa faqidu shay'i la yu'tihi. Faqidu shay'i la yu'tihi. Wanda zai ma tarbiyya din ya zama shi kansa ya tarbiyyantu. To kuma yaya ake tarbiyya din? Tarbiyya shine a sa yaro ko mutum ya isa inda ake so kaɗa a hankali har a zo a cika a cimma buri. To amma yanzu ba wanda ya isa ya tarbiyyantar da ɗansa shi kaɗai. Kana tarbiyyarsa a gida, titi na tarbiyyarsa, abokai na tarbiyyarsa, yayin zamani na tarbiyyarsa. Wannan yaro da kuke mafaɗa da shi kuna kallo, Allah kaɗai san masifin da ke tare da shi. Titi na kira, bakin kwalfati a zauna ana kira, yana kira, abokai na kira, yayin zamani na kira, shaidan na yana kira. Ba haka yake fada ba, haka yake yi ba. To abin da duk yake takalifanci, takalifanci nauyi ne, duk rai baya son nauyi, duk ɗan adam baya son nauyi. Ko kai kanka kai lissafi ka gani, in za ka ɗauki alkur'ani kai karatu izifi ɗaya ne ko izifi biyu, Allah Allah kake yi kai mai ka gama ka rufe alkur'ani ka aiki. Amma ka zauna za ka kalli talabijin ko kana chat ko kana kallon waya ko kana menene, hankalinka kwanci ba damuwa, saboda wancan taklifanci ne, shedan ba shi da rabo a ciki zai wahal da kai. Wannan kuma fa shedan na da rabo a ciki sai ya karfafi gwiwanka. Kamar yadda in aka zo aka same ka a gida, za a gina masallaci, sai ka ce to gashi nan na Allah ba yawa baya kaɗan, ga 10,000 ko 20,000. Kai ɗin nan aka kira ka, kai za ka yi launci gaban mutane al'umma, sai ba da 10,000? Sai an zuga ka, an zuga ka, sai ka taso, shaidan ya baka ƙarfin gwiwa, na ba da miliyan 5. Saboda can tsakaninka da Allah ne shaidan ba shi da rabo, shi ya sama kiwiya a cikin zuciyarka. Nan kuma shaidan ke da rabo, sai baka ƙarfin gwiwa. Ana fahimtar wayannan matsalolin? To haka abin da za ka yi faɗa ma ɗanka duk akwai takalifanci ciki. Kai kar kai kaza, yi kaza, ba kana tsawata mishi ba ne, to yana da nauyi akan zuciya. Abokansa kuma fa an suka fita bakin titi suna fira fa, abin da rai ke so shi ake faɗa masa, a je a yi kaza, a yi kyakyata, a tafa. To wannan shaidan na da rabo a ciki. Shi yasa abin da ka kulla a gida, abokansa za su warware. Duk yaro in ya girma ya kai 16, 17, 18, ya fi jin maganan abokansa fiye da maganan iyayensa. Me bambanci tsakanin maganan iyayensa da maganan abokansa? Maganan iyayensa akwai takalifanci a ciki, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, ko yi kaza, za a tilasta mika ka tashi da asuba ka yi sallah, kada ka yi kaza, ba takalifanci ba ne ba. To yana da nauyi a rai. Abokansa kuma fa abin da yake so shi za su ce a yi, abin da yake so shi suke so. To shi yasa da'iman ya fi karkata zuwa wajen wannan. An fahimta? To shi yasa wanda zai tarbiyya din shi kansa sai ya tarbiyyantu. Makarantar da za a sa yaro din ya kamata akwai tarbiyya makarantar. An fahimta? Amin amin. قال حدثنا أبو بشر بكر بن خلف قال حدثنا ابن أبي عدي عن داود ابن أبي هند عن أبي العالية عن ابن عباس قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بين مكة والمدينة. Yace mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsakanin Makka da Madina. Famararna biwadin, sai muka shige wajen wani kwari. Faqala ayyu wadin hadha, wani kwari ne wannan? Qalu wadil Azraq, suka ce wadil Azraq ne. Qala, sai manzon Allah ce ka anni anzuru ila Musa fa zakara min tuli sha'rihi shay'an La yahfazuhu Dawud. Yace kai ga kaman gashin na kallon Annabi Musa mai tsawon gashi. Wadi'an isbi'aihi fi udhunayhi, ya sanya yatsunsa guda biyu a cikin kunnayensa guda biyu. Lahu ju'arun ila Allah bi talbiya, yana daga murya da talbiya. Haka manzo Allah ya fada wannan kwari, kaman gashin na kallon Annabi Musa lokacin da ya wuce a nan, yana da tsawon gashi, ya saka hannayensa guda biyu a kunnensa, yana cewa lahu ju'arun bitalbiya, yana labbaik Allahumma labbaik, yana daga murya. Marran bi hadha alwadi, yana shigewa a wannan kwari. Thumma qala thumma sirna hatta ataina thaniya, ya ce sai muka tafi muka tafi har muka zo kuma kan wani tsauni tudu kadan. Fa qala, sai ce ayyu thaniyatin hadhihi, wani tudu ne wannan? Qalu thaniyatu harsha aw lift, suka ce ai tsaune ne na harsha ko lift. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka anni anzuru ila Yunus ala naqatin hamra'a alaihi jubbatu suf wa khitamu naqatihi khulba marran bi hadha alwadi mulabbiyan sallallahu alaihi wasallam. Yace ka ce ina kallon Annabi Yunus ala naqatin hamra'a, akan taguwa ja, alaihi jubbatu sufin, ya sa jubba ta suf, ta sufi kenan, wa khitamu naqatihi khulbatun, khitamu ragaman da ke ya sa taguwar tasa hulba, wani ganye ne da ake sassakawa, ana sassakawa ana ragama da shi. Marran bi hadha alwadi mulabbiyan, ya shige ya wuce wajen wannan kwarin yana talbiya, yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ma'ana wannan aikin hajji mu Annabi Musa yayi, annabi wani, annabi Yunus yayi, duk sun yi. Ba aka sa ba? Li'annahu awwalu baitin wudi'a lin-nas. Ko inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata. To aka ce awwala baitin wudi'a lin-nas, farkon gidan da aka ajiye ma mutane kenan. Su yi me? Su yi me? Wace ibada? Aikin hajji. Man humun nas, su wane ne mutane? Tun daga Adam har zuwa. Ba Annabi Ibrahim ba shi ya gina wannan gidan ba fa. Ba shi ya gina ba ai. Don cewa wa iz yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu. Eh, ya ce wa Isma'ilu. Isma'ilu da ya zo ana daga ginin da shi fa yana dan kankani, inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram. Tun lokacin Isma'ila na shan nono ma akwai wannan gidan. Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nas tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkuruna. Ma'ana tun daga wanda ake ce ma nas suke aikin wannan aiki. To kafin annabi Adam akwai nas ko ba nas? Inna awwala baitin wudi'a lin-nas. Eh? Eh, kana da tabbas ba mutane a lokacin saboda me? A shine farkon halitta. Eh? Ya ce farkon halitta na ma'ana tun daga zamanin annabi Adam ake aikin hajji kenan har zuwa yau. Ya ce wudu alinnas lallazi bi Bakka. Annabi Ibrahim Allah cewa wa iz yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt. Alqawa'id kuma qa'ida bu'dun Thani, in ka zo zaka yi engineer Sai an fitar da waje ko an samu misaha kenan. Sa'an nan ga waje ga komai da komai, sa'an nan a fara ɗorawa. Fara ɗorawa ɗin na ashe kai ba ka a fara ɗorawa, kai ma cewa kai a fara ɗorawa. In ka ji an ce an ɗora, akwai wani abu a gina. Kisa ba Annabi Ibrahim ya fara gina, ya fara gina. Wa iz bawwa'ana li Ibrahima makana albayt. Wa iz bawwa'ana li Ibrahima makana albayt. Wa Isma'ila an tahira baiti lil. To shikenan, ma'ana tun daga zamanin duk wani annabi sai da zo aikin hajji ya tafi. Babu fadli du'a'il Hajj, babin da ya zo na cikin faladan addu'an hajji. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر الحزامي قال حدثنا صالح بن عبد الله بن صالح مولى بني عامر قال حدثني يعقوب بن يحيى بن عباد بن عبد الله بن الزبير عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: الحجاج والعمار وفد الله. Yace wai masu aikin hajji da masu aikin umra tawaga baki ne na Allah madaukakin sarki, wufud ne. Inda auhu ajabahu, ya kira su sun amsa mashi, su ma suka kira shi zai amsa masu. Wa in istaghfaruhu ghafara lahu, in suka nemi gafararsa zai gafarta musu. Hadha hadithun da'if. Qala haddathana Muhammad ibn Tarif qala haddathana Imran ibn Uyayna an Ata ibn Sa'ib an Mujahid an ibn Umar an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala: الغازي في سبيل الله والحجاء والحاج والمعتمر وفد الله. Me yaƙin da addinin Allah da wanda ya je aikin hajji ko umra, wafdullahi, tawaga ce ta Allah, mana baki ne na Allah. Da'ahum fa ajabuhu, ya kiraye su suka amsa kira. Wa sa'aluhu fa a'tahum, su ma suka tambaye shi suka roke shi sai ya ba su. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن سفيان عن عاصم بن عبيد الله عن سالم عن ابن عمر عن عمر أنه استأذن النبي صلى الله عليه وسلم في العمرة. سيدنا عمر يجيني من إذني وجمع الله صلى الله عليه وسلم يجي زاشي أيكن عمرة، فأذن له، سيباش إذني، وقال له، سيتي مسا: يا أخي أشركنا في شيء من دعائك ولا تنسنا. Yace ya kai dan uwanmu, ka saka sharaka mu a cikin addu'arka, kada ka manta da mu. Hadha hadithun da sanaduhu da'if. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون عن عبد الملك بن أبي سليمان عن أبي الزبير عن صفوان بن عبد الله بن صفوان قال: وكانت تحته ابنة أبي الدرداء، فأتاها فوجد أم الدرداء ولم يجد أبا الدرداء، فقالت له: تريد الحج العام؟ كان سنك أيك حج بنا؟ قال: نعم. يتي إيه. قالت: فادعوا الله لنا بخير، كروكم منا كي منا الدعاء تا الخير، فإن النبي صلى الله عليه وسلم، سبب منظور الله صلى الله عليه وسلم، كان يقول: دعوة المرء مستجابة لأخيه بظهر الغيب. Ana addu'an da mutum ke ma dan uwansa Allah yana karɓa, saboda Allah yake gaibi, ba wanda ke ji, ba wanda ke gani. Inda ra'asihi malakun yu'minu ala du'aihi, akwai mala'ika da ke tsaye wajen kansa, in yi addu'a sai ce amin. Kullama da'alahu bi khairin qala amin wa laka bi mithlihi. Duk sa'an da kai ma dan uwanka addu'a na alkhairi, sai mala'ika ce amin, da kai ma kana da kwatankwacin haka. Qala: thumma kharajtu ila suq falaqitu Abu Darda'i. Yace sai na fita na je kasuwa, sai na hadu da Abu Darda'i, fa haddathani an annabi sallallahu alaihi wasallama bi mithli zalika, sai bani labari daga manzo Allah kwatankwacin wannan. Babu ma yujibul Hajj, abin da ke sa hajji ya zama wajibi a kanka, ma'ana akwai sharuɗai kenan ko? Eh. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا مروان بن معاوية وحول السند قال وحدثنا علي بن محمد وعمر بن عبد الله قال حدثنا وكيع قال حدثنا إبراهيم ابن يزيد المكي عن محمد بن عباد بن جعفر المخزومي عن ابن عمر قال قام رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال، wani mutum ya tashi zai wajen manzo Allah sai ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ma yujibul Hajj, me ke sa, me ke wajabta aikin haji? Qala az-zadu war-rahila, guzuri da abin hawa. Qala ya Rasulullah, famal Hajj? To menene aikin haji? Me haji ko wanne haji? Alhaji. Qala ash-sha'is at-tafil. Wa qama akhar fa qala ya Rasulullah, wama al-hajj? Qala al-hajj was-sajj. Hadha hadithun da'ifun jiddan. قال وكيع يعني بالعج العجيج بالتلبية والسج نهر البدبد. قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا هشام بن سليمان القرشي عن ابن جريج قال وأخبرنيه أيضا عن ابن عطاء عن عكرمة عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الزاد والراحلة، يعني قوله من استطاع إليه سبيلا. Yace ra'az zad war rahila, guzuri da abin hawa su suke wajabta aikin haji. Da aikin haji ba masallacin gonku ba ne da zaka tashi ka tafi ba ko sai ka yi guzuri, sai ka nemi abar hawa, balle ma yanzu kai da kake nesa sai ka nemi guzuri, sai ka yi je ka sai tikitin jirgin sama, sai da jirgin sama. Yanzu a kasa ma yana da wahala. Da ne da babu jirgin sama ake zuwa a mota, aka an sha wannan wahalhalu, lokacin su ya wuce. Waɗannan mutane ne su suke da wannan lokacin, yadda suka samu kansu kenan sai suka iya suka tafiyar da rayuwa haka nan. Amma yanzu al'amura sun caccanza, mutum yanzu da wahala ya iya ɗauki wannan wahala da ya yi wannan gara ya daina aikin hajji, haka zai gani ko? Babu almar'atu ta hujju bi ghairi waliyyin. Ya kawo wata mas'ala kuma Imam Ibn Majah, mace za ta iya yin aikin hajji, ya ce almar'atu ta hujju bi ghairi waliyyin, mace za ta yi aikin hajji ba tare da waliyyi ba. Shi tsaya nan bai ba da jawabi, bai ce e ko a'a ba ko, to sai kawo hadisi. A cikin matanin hadisin za mu samu jawabi, za mu samu abin da za mu makala mu gyara wannan unwanin ko? Insha Allah. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن أبي صالح عن أبي سعيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم يتي لا تسافر المرأة سفر ثلاثة أيام فصاعدا إلا مع أبيها أو أخيها أو ابنها أو زوجها أو ذي محرم. Wai mace ba za ta yi tafiyan da za ta yi kwana 3 ba ko sama da haka, sai dai tana tare da muharraminta. To muharraman shine shi illa ma abiha aw akhiha, ma ubanta ko kaninta ko wanta, aw ibniha ko ɗanta, aw zawjiha ko mijinta, aw zi maharami ko wani muharraminta da babu aure tsakaninsu. To babu almar'atu tahujju bi ghairi waliyyin, sai mu ce me? La yajuzu ko? Qala hadathana Abu Bakr, to la yajuzu ala al-itlaq, ba zai tafi ba. Don malaman maliki, malamai suna ganin cewa in aka samu rufqatun amina, tawaga waɗanda suke amintattu, za ta yi tafiya ba muharraminta. In ta je ta yi aiki hajji ya yi ko bai yi ba? Ya yi. To in me na ma'anar tawaga amintacciya? Amintattu abokan tafiya kenan, tawaga abokan tafiya amintattu yayi suke? Mutanen da aka yadda da mutuncinsu da amanarsu, eh? To mutanen da aka yadda da mutuncinsu da amanarsu tana da kulawarsu, duk abin da za ka faɗa ka faɗa. Jirgi ɗaya za su shiga, jirgi mutum nawa ke ɗauka?
Sun kai nawa? Sun kai 500. Dukkansu sai sun samu wannan sifofi? Eh? Eh? Makocin? Ta ina ka samu wannan? Ko kuwa a'a, amirul Hajj in shi ya cika wa'annan sharuɗan ya wadatar? Ya ma san lokacin da suka tashi ko lokacin da za su sauka? Ya san inda suke? A baro su yake a can. In an gama aikin hajji yana riga su zuwa gida? Eh? Wani lokacin kuma fa wani amir Alhaji zai iya sanin abin da alhazan suke ciki? Duk dabaru ake yi. Duk dabaru ake yi. To. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا شبابة عن ابن أبي ذئب عن سعيد المقبري عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تسافر مسيرة يوم واحد ليس لها ذو هرمة. لا يحل، بايا حالتا، لامرأة قوة mace tu'minu billahi wal yawmil akhir, da imani da Allah da ranar lahira, an tusafira masirata yawmin wahid, kar ta yi tafiya tafiyan yini ɗaya, laysa laha dhu hurma, ba ta da muharrami, aka ce bai halatta ba. Ne? A ba su ai duk tafiya, duk tafiya. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا شعيب بن إسحاق قال حدثنا ابن جريج قال حدثني عمرو بن ابن دينار أنه سمع أبا معبد مولى ابن عباس عن ابن عباس قال يتي جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال يتي وان بلارب كركرا يزوج من الله صلى الله عليه وسلم سيتي إني نيا منزو الله صلى الله عليه وسلم اكتتبت في غزوة كذا وكذا وامرأتي حاجة قال فارجع معها. Ita ya manzo Allah, ina ce wanda aka rajista na aka sa ni cikin za mu je yaki kaza, yaƙin ta da addinin musulunci, amma matata za ta aikin haji, ni ne zan zama ta muharrama, gani ina cikin rajistar da za mu yaki kaza. Yace a'a, ka rabu da wannan yaƙin jihadin, ka je ka yi aikin haji tare da ita. Haka aka yi? To, lokaci ya canza yanzu ko? Karfe nawa za a ta tashi? Eh? To. To wa'annan maganganu da ake fada duk mace ba za ta yi tafiya ba da za ta yi ni ɗaya, aka ce yini ɗaya, aka ce kwana uku, sai tana tare da muharraminta. Gashi ma ya zo nassi a cikin aikin hajji da tare da cewa ibada ta je yin aikin ibada ne. To sai aka wayi gari malamai sun suka yi tattauna, malaman malikiya da wasu malamai suka ce in aka Hanabila su suna da tsanantawa sosai, sai aka ce in aka samu tawaga amintacciyar tawaga za ta iya zuwa ta yi aikin hajjinta. To shine ake ta tattaunawa yaya wannan zai yiwu yanzu, in za a yi tafiya ɗin mutane ne ba su kaza ba, kowa na kan doki, shugabansu sahabi ne, wane kaza kaza, ana tafiya, ba haka ba ne ba. To yanzu tawagar aikin hajji ya yake, ya take? Rufqatun amina. Ya za a yi a siffanta wannan rufqa amina yanzu? Jirage ke tashi ko? Waɗanda suka tashi cikin jirgi ɗaya in suka je a cikin wannan jirgin za su dawo, in sun je akwai inda za a sauke su nan za su har su dawo, ba haka ba ne ba? To ya za a samu rufqa amina? Wajen? Ehe.
Wasu na cikin matan akwai ma'aikata mata da suke kula da su wurin kada su rage da maza. Da yake na biyu, da aka saka gidajen akan ajiye matan su ma inda mazan ba za su haɗe su ba. Na biyu kenan. Na uku, ko a mota ne aka sa mata a can ciki da maza sa da gobe. Kuma akwai wanda suke misali ma'aikata maza da mata wanda suke misali ɓangaren hisba ko ɓangaren masu aikin sa kansu, suna ana kula da wannan bambancewar mana. Ana samun sosai wurin samun tafuka ko ma'amala.
To wannan duk da ka faɗa haka yake akan shiga jirgi da sauka masauki. Tun an tashi da safe za a je yawo cikin Makka ko Madina fa.
Ana ƙungiya suke tafiya mata. Sai da ya ga mace ita kaɗai tana tafiya, suka tafi da kuma mutum
A aya za ka kore mace ita kadai ba za ta tafi ba?
Ba su cika samun haka ba.
Eh?
Ba sai samun mace ita kaɗai ta dinga yawo haka.
Wa ya ce maka? Wa ya fada maka? Ana samu mace ita kadai ta je harami ko ba a samu? Ta wuni ta dawo ko ba a samu? To in za su shiga kasuwanni fa, za su shiga shaguna, kantuna su yi sayayya? Eh? Ɗaiɗaiku suke tafiya. A ƙungiya ɗin da kace su za su kasuwa ne ko su, kowace mace cikinsu amintacciya ce? Eh? Ya za a yi a fitar da wannan matsala? Ba za a hana ta zuwa aikin hajji ba don ba ta da muharrami ba ko? Shi aka ce rufqatul amina. Ya za a siffata rufqa amina din? Abubuwa da yawa mu daina kore su ko muna ganin ba za su yi ba. Mu ne muke sa wannan abin ba sa yiwuwa. In aka san ya za a yi a samu rufqatun amina, aikin hajji a hannun yake, akwai kwamitin aikin hajji, akwai wanda suke kula da aikin hajji, sai a nuna musu ga yadda za a yi, shi kenan matsala an wanke take.
Ana ko wanda kwaikwayo ga wasu ƙasashen.
Kamar yaya?
Kamar Indonesia, idan miji zai tafi Maka, sai ce biya kuɗin rabin matar don su tafi tare.
Eh.
In za su tafi ita kaɗai, sai shi ma miji biya rabi don su tafi matarsa. Ko maharamta ya ce ta kawo rabin kuɗin ko ta cika masa don ya san matarsa maharamin. Za mu yi kwaikwayon wannan ma.
To Indonesia ba haka suka fara wannan ba, an tarbiyyantar da su ne akan haka. Shi yasa zaka gansu duk wanda ya san aikin haji ya san Indonesia daban suke cikin alhazai. Tare suke tafiya, mutum ɗaya ba zai tafi ba, za ta yi tafiya ba. Haka suke tafiya da mazansu da matansu, haka suke tafiya. Kana buge su ba ruwansu, ba za ka taɓa yi musu abu surama ba, sun fi kowa saukin kai a cikin aikin haji. To su kuma ba haka abin ya faru musu ba fa, sai da aka tarbiyyantar da su akan haka. To ya za sai me? Eh? Eh, za a iya, ai za a iya, rashin gwadawa shine ke shi ke kawo rashin iyawa din. Me zai hana iya? Za a iya mana. Eh. Wannan matsala za a iya tarbiyyantar da mutane akan haka. To amma suwa za su ɗauki wannan tarbiyyar? Shugabanni, shugabannin mai? Shugabannin addini ko shugabannin siyasa? Eh? Shugabannin addini da shugabannin siyasa su wane ne sama? To shugabannin siyasa me ke gabansu? Me ke gabansu? Su kansu suna kamanta gaskiya da amana? Eh? Sai ɗaya ɗaya. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
Ai, ɗazu malam ne ya turo.
Ya gaya min, ya gaya min ai. Kun sai ina mota ba da mana ba ta san ya shigo mana ne.
A malam eh eh, shi ne ya ce da na ce ya bari za mu, sai na je na samu malam. Sai na ce ka ce lokaci ya canza,